Ƙauran Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هل هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Muna nan ci gaba da karatunmu a cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 142. Nan za mu ci gaba inda muka kwana. Daga nan za mu ɗauka, za mu ɗaura insha Allah. Sayaqulu sufaha'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
To, bismillahir rahmanir rahim. Summa bada'a fi sha'ani tahwilil qibla. Sannan ya fara ya shiga cikin bayanin sha'anin canza alƙibla. A bin raddi ala ma sayuqalu fiha, yana yin raddi ga abin da za a faɗa mina ɗani suka fiha. Saboda waɗanda ba su san fa'idar canjin ba za su yi ta suka, ba za su yi shiru ba, za su yi ta suka kuma. Don haka Allah zai musu raddi ga abin da duk za su suka. Faƙala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, sayaqulu sufaha'u, ay al-juhalu, jahilai za su ce, minan nasi, cikin mutane, wato jahilan su ne al-yahudu wal mushrikin. Yahudawa da mushrikai za su riƙa cewa ga Qur'ani, ga musulmi, ma wallahu, ayyu shay'in sarafa an-nabiyya wal mu'minin, wani abu ne ya karkatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'minai an qiblatihim, daga alqiblarsu, allati kanu alaiha, wadda suka kasance bisa gare ta, ay ala istiqbaliha fi salat, me yasa sun ka ba fuskanta ta ga sallah? Wa hiya Baitul Maqdis, da Baitul Maqdis suke dibi. Wal ityanu bisini, cewa sayaqulu, addalatu ala al istiqbal, ya nuna nan gaba za su faɗi wannan. Fi qawli, da ya ce sayaqulu, min al akhbari al ghaibi, yana cikin ba da labari da gaibi cewa nan gaba za su yi magana su soki alƙibla. Kul, ka ce, lillahi al-mashriq wal maghrib, da gabas da yamma duka na Allah ne, inda rana ka hitowa da inda taka faɗuwa duk na Allah ne. Saboda haka da inda ya ga dama ya ce a diba, to ba a yi laifi ba in an ka diba da umarni ne dai, inda shi ya ce a diba don nashi ne. Ai aljihatu kulluha, duka huskoki gabar da yamma duk na Allah ne. Wa ya'muru bit tawajjuh ila ayyi jihatin sha'a, don haka tun da nashi ne, yana umarni a fuskanci duk wata huska da ya kaso a fuskanta, yana iya ba da umarni a fuskance ta, la i'tirad alai, ba mai itiradi gare, ba mai gitta mai. Yahdi man yasha'u hidayatahu, Allah na shirya duk wanda ya so ya shirya ta, ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, ai dinin Islam. Duk wanda Allah ya so, to sai ya aza shi ga addinin musulunci. Wa minhum antum, ku musulmai kuna cikin wanda ya so ya shirya, ya aza ku ga wannan. Dalla ala hadha qawluhu ta'ala, wa kadhalika ja'alnakum.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب
Shirya ku ga wannan. Haka dai ja'alnakum ya ummata Muhammadin, ya ku al'ummar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka dai mun ka sanya ku ummatan wasada, al'umma waɗanda suke zababbi, khiyar zababbi, udulan adillai, litakunu shuhada ala nasi, domin ku zama masu shaida ga mutane, saboda adali shi dai ka iya ba da shaida bisa ga ka'ida. To don ku zama shaida ga mutane, ala nasi, ga mutane, yawmal qiyama, ranar kiyama, ku zan ku ne shaida, anna rusulahum ballagatu, lalle manzannin al'umma sun isuwa musu da sako. Domin ranar kiyama jayayya ce babba, manzanni su ce mun haɗi abin da ka aike mu, mun haɗi, su ko mabiya su ce ba gaskiya na ba, ba bai faɗi gaskiya, mu ba mu ga kowa ba. To jayayya ta yi tsanani, sai an koma da shaida. To ya aka zo shaida, kowa ya annabi aka tambaya, sai ya ce al'umman Muhammad a shaida ta. Mu ko al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dalilin da ya sa maka dan shaida, Qur'ani ya faɗi. Ga shi cikin Qur'ani, wanda da ya karanta Qur'ani ya gani manzanni sun yi da sako, ga rigimar da aka yi da suwa. Saboda haka sai su abin nan al'umman manzo alaihi salatu wassalam su zama shaida. Wa yakunu rasulu alaikum shahidan, ku ko manzon ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai ya zama shaida gare ku, annahu qad ballagakum, ya ce lalle shi ya iso muku da sako, annahu qad ballagakum, lalle ya iso muku da sako. Wa ma ja'alna alqiblata, ba mu sanya alqibla, laka al'ana, alqiblar da kake bisa gare ta yanzu, ai aljiha allati kunta alaiha awwalan, fuskar da kake bisa gare ta farko, wa hiya ka'aba, wato shine Ka'aba. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yusalli ilaiha, da annabi ya kasance yana sallah yana fuskantar Ka'aba. Falamma hajara, lokacin da ya hijira, umira bi istiqbal Baitul Maqdis, sai aka umarce cewa to yanzu ya bar dibin Ka'aba ya dibi Baitul Maqdis, domin an dawo kusa gare su, to a dibi inda suka dibi. Ta'allufa lil yahudi, don lallashin zukatan Yahudawa wayanda annan Madina. Fa salla ilaiha sittata aw sab'ata ashara shahra, annabi ya yi sallah yana dibin Baitul Maqdis wata 16 ko wata 17. Summa huwila anha, sannan an ka karkatar da shi, aka ce to yanzu ya baro Baitul Maqdis ya koma ga alƙibla ce ta farko. Kun ga wannan masu imani da yaka yarda da wannan, don kama abu gudana a tahi a dawo, a tahi a dawo. To amma Allah da gangan yaka yin wannan, ya san hikimar ta sa shi wannan canjin. Don haka ya ce abin na ba wannan alƙibla ba don komi mun ka sanya canjin ta ba, illa lina alama ilma zuhurin, don mu sani sani na bayyane, man yattabi'ur rasula, mu gane waɗanda ka bin manzo, fa yusaddiqu, sai su gaskata shi ga abin da ya faɗa, mimman yanqalibu ala aqibai, daga waɗanda ka juyawa ga bayansu, domin wani ya juya daga baya ne ya yi ridda ya tahi. To kun ga wannan ba da gaske yake imani da manzo ba, don bai yarda da manzo ba, shi yana yarda da shi na inda hankali ne ka ganewa. To su ko muminai, ko su gane ko ba su gane, sun yarda da abin da manzo ya faɗa gaskiya ne. To mun yi wannan ne illa lina alama, don dai mu sani ilma zuhurin, sani na bayyane, man yattabi'ur rasula, wanda ka bin manzo, fa yusaddiqu, mimman yanqalibu ala aqibai, mu gane bambancin mai bin manzo da wanda ka juyawa ga baya ne, ay yarji'u ila kufri, ya koma ga kafirci saboda wannan matsalar. Shakkan fiddini, don yana shakka ga addini, wa zannan, don yana zato annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi hayratin, annabi yana cikin ɗimuwa, min amrihi, ga al'amari ne. Wa qad irtadda lidhalika jama'atu, ya ce jama'a da yawa sun yi ridda kan wannan matsala. Jama'a da yawa sun yi ridda saboda canjin alƙiblar nan, ana Ka'aba a dawo Baitul Maqdis, ana Baitul Maqdis a koma Ka'aba. Wasu suka ce to ai annabi ɗimewa na yayi, shi yasa ya kai wannan, don ba su san Allah ba, imani bai shige su na gaskiya da annabi ba, sai su ne mai zato wanda ba ya da kyawu. Shi ko a musulunci so ake ka yarda da annabi yarda tabbatacciya, ya zan duk dai abin da ya faɗa ka ce to, ba ka jayayya da shi, ka yarda da abin da ya faɗi.
Domin Allah da gangan ya zaɓe shi, sai da Allah ya dibi zukatan ɗiya Adamu duka, ya ga wato zuciyar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ta ɗara zuciyar kowa, sai ya ba shi manzon Allah na ƙarshe. To kun ga Allah ya yarda da shi, me yasa ku ba za ku yarda da shi ba? Wa il mukhaffafatu min athqila wa ismuha mahzufun, ai wa innahu, yadda abin yake, kanat tawliyatu ilaiha, juyawa ga alƙibla ya kasance lakabira, babban abu ne, shakatan ala nasi, yana da wahala ga mutane, lalle matsala ce babba, amma ba ga kowa ba, illa alal ladina hadallah, sai ga wanda Allah ya shirya, minhum, cikin su, su ne ya ba su ganin waya ce, amma duk wanda ba su ba yana ganin nauyin abin. Wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum. To bayan wannan sai suka dora tambaya cewa, to ya Rasulullah, da muna baita, muna Ka'aba, sai aka maishe mu Baitul Maqdis, ashe na aka so a diba Baitul Maqdis. To gashi mun huskanto wasu ko tun ana Ka'aba sun rasu, tun ana dibin Ka'aba sun rasu, to yaya hukuncin su? Sai Allah ya ce, wa ma kana Allahu li yudi'a imanakum, Allah bai kasance yana bata, yana walakanta imanin ku da kuka yi na diban Baitul Maqdis ko na diban Ka'aba. Allah baya bata imanin ku. Kun ga wannan aya ta nuna shi wato aiki ana ce mai imani. Wannan aikin da sun kai na dibin wannan alƙibla, Allah ya ce ai Allah bai kasance yana bata imanin ku ba. Ai salatakum ila Baitul Maqdis, sallar da kun kai ga Baitul Maqdis, imanin ku kenan, Allah bai walakanta shi. Abbara bil imani an salah, yayi kai ishara da imani akan sallah, li'annaha a'zamu arkanil islam, don ita ce rukuni na musulunci mai girma, ba da shahadataini, bayan ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, kalma ta shigowa musulunci. To bayan ta abin da ya kowane girma cikin rukunan musulunci ita ce sallah. Bal yusibukum alai, baya walakanta imanin, lada yake ba ku kai ne. Li'anna sababa nuzuliha, dan sanadiyar sauka wannan ayat, al-akhbaru amman mata, ana ba da labari ne ga wanda suka mutu qabla tahwili. Shi yasa kamin a canza alƙibla suna tambaya, to me ya hukuncin waɗannan da sun kai imanin farko, sun ka dibi alƙiblar farko kamin a dawo ta biyu? Sai Allah ya ce ai baya walakanta imanin. Inna Allah bin nasi, lalle Allah ga mutane, wal mu'minina, kuma lalle Allah ga mu'minai, la ra'ufur rahim, mai tsananin tausayi da rahama ne, fi adami ida'ati amalihim, ga rashin bata ayyukansu. Wato Allah tausayi ne ga mutane, ya hana Allah ya bata ayyukan mutane, baya batawa ai, fi adami ida'ati a'malihim, ga rashin bata ayyukansu. Wa warra'afa, ya an ce arra'afa da ya ce inna Allaha bin nasi la ra'ufur rahim, to arra'afa shiddatur rahama, rahama mai tsanani, ita mai girma ƙwarai, ita aka ce ma arra'afa. Wa qaddima al-ablagu ay ar-ra'uf al-rahim, an gabatar da mahi girma wato akan abin nan wanda aka ya girma, wato abin nan ar-ra'ufu ya dar ar-rahim wato girma, mura'atul fasila, don da cewa zai yi wato inna Allaha bin nasi la rahimur ra'uf, sai don kulawa da fasila ya ce la ra'ufur rahim. To ya Allah, ya ra'ufur rahim, ka tausaya mana da albarkar sunayen ganaka, ka ƙara mana imani da tsoronka, ka ƙara mana imani da lahiya, kuma ka tausaya mana ka zannar da jihar ga tamu lahiya, kowane ɓangare nata, ya ra'ufur rahim. Qad nara taqalluba wajhika.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون.
To qad nara taqalluba Qad littahqiqi, haqiqa babu shakka, haqiqa muna ganin ta, nara taqalluba wajhika, muna ganin huskarka tana jujjuyawa, fi jihati sama'i, ta huskar sama, wato kana diddiba sama domin abin nan bidan wahayi. Mutadalli'an ila wahayi, kana leƙowa daga wahayi, tunda wahayi daga Allah yake zuwa daga sama. Wa mutashawwiqan lil amri bi istiqbalil Ka'aba, kuma kana kwaɗayi a baka umarni a ce ka mai da gabanka wajen Ka'aba. Kun san ɗan ƙasa na ƙwarai, ɗan ƙasa na ƙwarai fa, duk halin da ya shiga ƙasa ce ta ɗara mai kowace ƙasa. Ɗan ƙasa na ƙwarai, duk halin da ya shiga ƙasa ce ta ɗara mai kowace ƙasa. Saboda haka Annabi ya zo Madina, yana fuskantar Baitul Maqdis, amma zuciya ta wa tana ga Makka. Makka koro shi sun kai wa, amma dai ƙasa ta ta can an ka haihe shi, to zuciya ta wa tana can. Allah ya ce muna ganin huskarka fa tana jujjuyawa, kana kallon sama. Mutadalli'an ila wahayi, kana leƙo ka gani ko za a kawo ma wahayi a koma gida. Wa mutashawwiqan lil amri, kana mai bege kwaɗayin a baka umarni bi istiqbalil Ka'aba, ka fuskanci Ka'aba, wato a koma gida. Wa kana yawaddu zalika, ya kasance yana gurin wannan, li'anna qiblatu Ibrahim, da alqibla baba ne ta Ibrahim. Wa qiblatu qabla hijra, kuma can shi ma a alqibla ta kamin ya hijira. Wa li'anna ad'a ila islamil arabi, domin maida gaba wajen Ka'abar Larabawa, to ya hisa Larabawa su musulunta. Amma in sun kaga an nisanci Ka'abar su, alƙiblar su, za su ɗan ji nauyin shigowa. Saboda haka shi kuma ga ƙa'ida duk abin da kake yi, wato an ce ka fara da ashiratakal aqrabin, jama'a ka na kusa. Saboda haka ya yi son jama'an nan nashi na kusa su fara musulunta tukun. To falanuwalliyannaka, lalle za mu karkato da kai, nuhawwilannaka qiblatan tardaha, za mu karkato da kai zuwa ga alƙibla wadda ka yarda da ita, ai tuhibbuha, wadda kake so. To bayan an gaya mai ka yi hankuri, sai ga umarni ya zo, fa walli wajhaka, to yanzu huskantar da huskarka, istaqbil bis salati shadra masjidil haram, ka huskanta cikin sallah wajen masallacin harami alka'aba, ka huskanci wajen Ka'aba. Duk inda an ka ce masallacin harami, wato Ka'aba aka nuhi cikin Alƙur'ani na, sai dai kai in kai ka nuhin wani abu ka faɗi. Amma dai Ƙur'ani duka ji ya ce almasjidil haram, to Ka'aba ya ka nuhi, ba wai wasu masallatai na daban ba. Wa haisu ma kuntum, ku musulmi kowane wuri kuke, khitabun lil umma, wannan magana ce ga al'umma, kowane wuri kuke ya ku musulmi, fa wallu wujuhakum fis salati shadara, ku huskantar da fuskar ku wajen masallacin nan na Ka'aba. Kowane wuri kuke cikin uwa duniya, ku mai da huskokin in za ku yi sallah wajen dabra da Ka'aba nan inda take. Wa innal ladina utul kitaba, lalle wa'annan da aka ba littafi na al-yahudu wan nasara, la ya'lamuna, lalle suna sani, annahu al-haqqa, ay at-tawalli ila Ka'aba al-haqqa, a huskantawa a dawo Ka'aba, da ba daga Baitul Maqdis a dawo Ka'aba, to su ahlul kitaba sun sani annahu al-haqq, shi a gaskiya, as-sabitu, tabbatacce, min rabbi, daga ubangijinsu, lima fi kutubihim, saboda abin da ke cikin littafansu an rubuta haka, min na'atin nabi sallallahu alaihi wasallam, na sifar annabi, min annahu yatahawwalu ilaiha, cewa zai zo ya koma Baitul Maqdis kuma ya sake dawowa Ka'aba. Cikin littafan da sun ka gabata haka aka rubuta, cikin littafan da sun ka gabata. Don haka su dama sun sani, masana littafai sun san haka za a yi. Sai dai jahilai su Qurayshawa da yake lokacin su ne jahilan, su ba su sani ba, amma dai malamai sun sani. To wa mallahu bi ghafilin amma ta'malu, Allah ba marabkani ne ba ga abin da kuke aikatawa bittayi. Amma ta'maluna ayyuhal mu'minun, ga abin da kuke aikatawa ya ku mu'minai, Allah bai rabkana gare shi ba. Min imtisali amrihi, na bin umarni ne da kuka yi, duk inda ya ce ai kun yarda, to Allah yana sane da wannan ƙoƙari naku. Wa quri'a bil ya'i, wa mallahu bi ghafilin amma ya'malu.
Allah bai raukana ga abin da Yahudawa ke yi ba, min inkari amril qibla, na musu al'amarin alqibla. Allah duk abin da aka yi babu wani, komi da komi Allah ya sani. To summa qada'a ɗama'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi imanin Yahudi, sannan ya ɗebe kwaɗayen annabi ga imanin Yahudawa, domin kamar kira na aka yi, Yahudawa ba su bin addinin musulunci har abada. Allah ya yi abi ne kuma shi ya san wanda ya yi su. Don haka ku yi ma Allah godiya da ya shirya ku ga musulunci. Yanzu Allah shi ya yi Yahudawa, bai shirya su gare ba, kuma wuta na nan tana huruwa tana jiransu, wanda za a suya su da ita tana nan tana jiransu. To ku yi ma Allah godiya da ya yi ku musulmi. Ku yi ƙoƙari abin da kun ka gane ba na ƙwarai na ba, musuluncin bai so ne, ku bari. Abinda duk kun ka gane musuluncin bai so ne, ku yi ƙoƙari ku bari. Abinda ya yi ƙarhin ku ba ku bari ba, ku yi nadama cikin zukatanku, ku riƙa yin istighfari. Annadamu taubatun, nadama tuba ce. Hadisun sahihun. Annadamu tauba, nadama tuba ce. Ku ci gaba da yi ma Allah godiya da ya yi ku musulmi. Duk wanda Allah ya yi shi musulmi, Allah ya zaɓe shi. Duk wanda Allah ya yi shi musulmi, Allah ya zaɓe shi. Shi yasa ya ce, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas." Ku musulmi kun zama ku ne hiyayyen al'umma, ukhrijat, wadda an kai suwa, lin-nas, don umarnin mutane. Don Allah guda na yayi ku, yayi Yahudawa. Su Yahudawa banda faɗa da shi babu abin da suka yi. Kuma ya yi alkawari kowa ka faɗa da shi ya shirya mai wuta. Kuma yana iya da ƙarfin iko ne yana iya maishe su musulmi, ya musu zuciyar musulmi, amma bai yi ba, saboda ya yi suna don ya ƙone su. Dama ya yi suna don ya ƙone su. Ita abin nan duniya, musulmi waɗanga ba su da yawa. Cikin kowane mutum miliyan 1, mutum 999 za a sa wuta, mutum guda zai shiga aljanna. To sai an kai Yahudawa da Nasara da Majusawa da yawa. Idan aka ɗauki mutum miliyan 1, abin da an ka ɗauki mutum 999 cikinsu, sai a ɗauko guda cikin musulmi. Miliyan 1 sun cika, to guda musulmin ne ya yi aljanna, a 900 ba ɗaya su yi wuta. Yawansu ya kai haka nan ga ɗauka musulmi. Sun lunka musulmi lunki 999. Amma duk da haka, da yake addinin ga addinin Allah na, ga yanan sun kasa wanda za su yi da musulmi. Dukiyarsu da fasaharsu da makamansu da komi nasu tanadi ne suka yi don su kare kansu ga musulmi, saboda musulmi mutanen Allah. Ana iya taba su, Allah ya hito duci yana tsakiyar gari, Allah ya sa ya bullo da wuta don ta ƙone gari, kamar wanda suka gani can kasashensu. Suna gani can kasashensu. Ana iya taba wani musulmi can ƙasashen nasu, Allah ya sako wuta da daji ta shigo gari, in jirgi ya to kashe ta, ta kamo jirgin ta ƙone shi da wanda a matuƙi ne, sai ta kai inda za ta na. Kuna gani kuma kuna ji. Amma da yake shi ya yi su haka nan ba su yi sanyi ba, don ya yi su don ya ƙone su da wuta da. To ku yi ma Allah godiya da ya yi ku musulmi, ku yi mai godiya kuma ku yi taya musuluncin nan gwargwadon iyawa. Ku bar gajiya, ku bar gajiya. Nan wurin gada nake zaune, idan ka yi abin nan gehe na haka, ka yi tahiya mai nisa, sai ka shiga kasuwa ka tai ma'auna da sahi har marece shi baka ga wanda ya sayi rabin buhu ba. Kowa ƴar tiyan nan, ƴar fara, ƴar ƙaramar nan, ita ta yi ka sayi. Ku tambayi ma'auna ku jiya. Amma ku ku ji taimakon da Allah ya muku, mutum guda ka zuwa kasuwa ya sau buhu 10 ya kai gida ne ya aji. A ci sai wanda a ci abin da aka ga dama, a yi kyauta da abin da aka ga dama. Amma wancan kullun ko sa'i guda bai iya sayi. Abin da an ka sayi a lashe da dare ana kwaɗayi, da sahi a yi ta kowa ya san inda ya yi. In an ka samu da maraice a to da abin nan. To ku yi ma Allah godiya. Allah Ya taimake ku, ku musulmi, ku gode mai. Saboda haka ya ambaci ɗebe tsammanin annabi game da imanin Yahudawa, kama ay asawan an yarji annabi sallallahu alaihi wasallam ila ma yuhibbuna min, kama wanda ya sa su ma sun ka ɗebe tsammanin annabi ya dawo ga abin da suka so. Musulmi ba su dawowa ga abin da Yahudawa ka so har abada. Yahudawa ba su dawowa ga abin da Allah ka so har abada. Allah ya ce: "Wala in ataita alladhina utul kitaba
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
To, wala in ataita alladhina utul kitaba, kuma wallahi in ka zo ma ahli kitabi, al-yahudu wan nasara, bi kulli ayatin, da kowace aya, ala sidqika, wadda ta nuna gaskiyar ka ya manzo rahama, fi amr al-qibla, ga alamar al-qibla, ma tabi'u qiblataka, ba su da al-qiblanka, ay la yattabi'una qiblataka, ina dan don kin gaskiya, duk hujjar da zaka kawo musu ba su da al-qiblanka, don ka san da sani. Wa ma anta bitabi'in qiblatahum, kai ma har abada ba ka bi alqiblarsu. Kun ga wannan qadawal lidabihi fi islami, wannan yankewa na kwaɗayin annabi Yahudawa su musulunta. Yanzu annabi ya gane ba su musulunta har abada. Wa dabahu fi audihi ilaiha, kuma wannan ya yanke tsammanin su har abada, sun gane Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai dawowa ga aqidarsu. Wa ma ba'dhum bi tabi'in qiblata ba'd, kuma sashen su baya bin alqiblar sashi. Su Yahudawa ba su bin alqiblar Nasara, al-yahudi qiblata nasara, Yahudawa ba su bin alqiblar Nasara, wa hiya madlaw shams, inda rana ke bullowa. Wa kanu yastaqbilunaha, sun kasance suna fuskantar ta sanda ta bullowa. Wa bil akasi, kuma in za ta faɗuwa suna fuskantar ta. Wa qiblatul yahudi hiya Baitul Maqdis, alqiblar Yahudawa su ko Baitul Maqdis. Wa qiblatul nabi, alqiblar annabi alka'aba, aka Ka'aba ita ce alqiblar annabi. Su Nasara alqiblar su inda rana ka bullowa da kuma lokacin da za ta waduwa. Su Yahudu alqiblar su Baitul Maqdis, su musulmi alqiblar su Ka'aba. To kowa bai biya alƙiblar wani cikin waɗanda. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma wallahi in ka bi son rayuwarsu, allati yad'unaka ilaiha, wadda suka kira ka zuwa gare ta, son rayuwarsu, don duk abin da ake yi in ba shari'a ta ce ba to son raina ko mina. To idan ka bi son rayuwarsu, fa bi ba'di kutubil qasas, cikin wasu littattafai na kissa, anna qiblata Isa alaihi salatu wassalam kana Baitul Maqdis. Lalle alqibla Isa alaihi salatu wassalam ta zama Baitul Maqdis, ita ce alqibla ta yi, kamar wada abin nan aka ruwaito a cikin kissa. Wa ba'da raf'ihi, bayan an doki annabi Isa sama, zahara Bulus, akwai wani malamin su da ake ce ma Bulus, sai ya bayyana. Wa dassa fi dinihim dasa'isa, ya shuka wasu abubuwa na dasisa cikin addininsu. Minha, daga cikin dasisat, ya ce annahu qala, shi Bulus ya ce, laqitu Isa, ya ce ya gamu da annabi Isa. Faƙala li, ya ce na gamu da Isa, sai ya ce mini inna shamsa kawkabun uhibbu, lalle rana tauraro ne ina so ne. Yablugu salami fi kulli yawmin, yana ba da, yana kai gaisuwa ta zuwa gare ni kowane yini. To shi ya umarce su da yin alƙibla bi qiblatin fil injili, shine umarnin da ya ba su da alƙibla cikin Injila su nemi rana. Bulus ya ba da wannan, ba wani ba. Ce amru bis iqbali sakharatil batta, dutsen nan da suka fuskanta suna cashe alƙibla su, to gaba ɗaya cikin Attaura babu wannan hukunci. Wa innama hum qad nasabu, suna sun ka kawo icciyar dutsen su ala sahara, bisa ga wata kankara, wa sallu ilaihi, sun ka ci gaba da sallah zuwa gare. Walamma rufi'a, Sadda an ka doke kankarar, sallu ila mawdi'ihi, sai sun ka dora sallah inda kankarar take, wa huwa sahara, wato bisa ga kankarar inda sun ka aza kankarar. To wannan kankarar da an ka ɗauke, sai sun ka riƙa yin sallah wurin da ta zanna kamin a ɗauke ta. Walidhalika sumiya qiblatayhima ahwa'ahu. Don haka alƙibla su biyu duka an ka ce son rayuwa ne kawai, babu gaskiya ciki. To wallahi in ka bi son ransu, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, alwahayi, na wahayi, bit tawalli ila Ka'aba, ai ma wahayi an ce ka juya ka dibi Ka'aba. To in ka barta ka dawo ga son ran waɗanga mutane, innaka idan, lalle kai idan ka yi wannan, idan tabatahum, in ka bi su bardan ga kaddarawa, to lamina zalimi, in ka bi su lalle kana cikin azzalumai. In har ka bi su, to kana cikin azzalumai. Kun gani, wato duk abin da ba shari'a ba son rai na. Ko mina na, in dai ba shari'a ba ne, to son rai na. To bai kamata ga malami ya bi son ran wani ba, bai kamata ba. Kun ji Allah ya ce in ka bi son ransu bayan kana da sani, ka aje sanin ka, ka bi son ransu, to innaka lamina zalimin, lalle kai kana cikin azzalumai. Saboda haka idan ka samu ilimin addini, to kana da ƙalubale: ko dai ka fuskanci Allah, sauran jama'a su ɓace ka, su cuce ka, ko ka bar Allah ka bi son ran mutane, ka bar iliminka ka bi son ran da mutane ka so, shi kuma Allah ya wushi da kai. Amma dole guda za ka ɗauka. To da ka gane, ka bi Allah, don ka bi Allah shi in ya yarda da kai. Hadisi sahihi ya ce idan ni yarda da bawa, nadaitu Jibrila, sai in kira Jibrilu in ce na yarda da wannan, aka yarda da shi. Jibrilu ya ce na yarda da shi. Ya ce to faɗa ma mala'iku su yarda da shi. Ya faɗa ma mala'iku su yarda da shi. Mala'ikun sama ta bakwai har a kawo sama ta ƙasa. Summa yuda'u lahu alqabulu fil ard, sannan a shehida mai karbuwa cikin ƙasa, sai ka ga mutane sun so shi. To kuma in yayi ƙiyayya da kai haka nan na da an faɗa ma Jibrilu wani ban so ne wa, faɗa ma mala'iku ban so ne. Sannan a summa yuda'u lahu albaghda'u fil ard, sai a sanya mai ƙiyayya cikin ƙasa, kowa bai so ne. Ko da mutum na tsoron ka ya bi ka, amma da ya daga daga wurin ka sai ce mugu kake, ba na ƙwarai kake ba, baka da alheri ko wani iri. Kuma bai son ka ko ya kusa gare ka, sai dai gudun sharrin ka abai gwada ba, amma bai son ka. Amma wanda Allah ya sanya ma karbuwa, Allah da kai ne shi ya sanya karbuwa, to dole kowa shi yarda da ita don Allah ya sanya ta. Saboda haka ku daure abin da duk kun ka karanta, ku daure a riƙa kwatantawa, a yi abin da ya kamata. Allah subhanahu wata'ala yana gani kuma yana ji. Allah ya taimake mu. Alladhina atainahumul
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون. الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Alladhina atainahumul kitaba, wayannan da muka ba su littafin at-Taura, sun ka karanta, sun ka gane, sun ka iya, kuma sun ka fake. Ya'rifuna, suna gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in sun ka gane. Don ya'rifunahu al-ilma al-mushtamilu ala na'ati Muhammad, sun san shi, ilimi wanda ya ƙunshi sifar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tahwilil qibla, da canzawa al-qibla. Da sun gane sun gane shi. Wa zalamu, amma sun ka zalunci kansu, bi adamin tibai, sun ka gibi ne, kuma sun san shi na, sun san shi, kama ya arifuna abna'ahum, kama wanda suka sanin diyansu, yadda duk suka sanin diyansu haka suka sani ne. Ai bi na'ati bi kutubin, saboda an rubuta sifa ta cikin littafansu. Qala Abdullahi bin Salam, Abdullahi bin Salam ya ce laqad araftu hina ra'aytu, lalle ni na san shi lokacin da na gane, tun wanda liddi bai ni gane Shi na cikin littafin da na karanta. Kama a'rifu ibni, kama wanda naka sanin ɗana haka na san shi. Kai, wa ma'rifati li Muhammadin ashaddu, sani na ga Muhammad ya yi wa da nisan ɗana. Wanda nisan ɗana, sanin da nawa Muhammad ya yi sanin da nawa ɗana. Ai mai tambaya, aka ce mai ya an ka yi, wato ka yi sani ne bisa ga sanin ɗiyanka? Ya ce domin ban san abin da mata ka yi ba. Wanga ɗan nau shi na ko ɗan wani na ta ɗauko? Ya ce ban da tabbas. Amma shi tun da Allah ne ya faɗi ya ce siffa ce kaza, shi ina da tabbas shi na, amma ɗana ban da tabbas. Wannan magana Abdullahi bin Salam kenan. Wa inna fariqan minhum, lalle da yawa daga cikin su, la yaktumuna al-haqqa, suna ɓoye gaskiya, wato sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa hum ya'lamuna, kuma sun sani, anna sifata Muhammadin maktubatun fit Tawrat wal Injil, lalle sifar Muhammadu an rubuta ta cikin At-Taura da Injila. Wa anna kitman al-haqqi ma'asiya, kuma mutum ya san gaskiya, a taho da gaskiya inda yake kuma ya san ta, shi bashe ta, ma'asiyatun, sabona. Duk abin da aka ce na gaskiya na wanda ka sani, a to tambaya kaka ce ka ban sani ba, to ka yi sabo. Wa hum ma'a dalika katamu, duk da haka Yahuda suka ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa allaka fi sha'ani qibla at-tawjihat al-atiya, ya huskantar da tawjihai masu zuwa ga sha'anin al-qibla. Hadha alladhi anta alayhi, wannan abin da kake bisa gare, al-haqqu min rabbika, shine gaskiya daga Ubangijinka. Al-haqqu ka'inan min rabbika, shine gaskiya wadda ta kasance daga Ubangijinka. Fala takunanna minal mumtarin, kada ka yadda ka zama cikin masu shakka, ashakina fihi, masu shakka. Ai la takunanna min hadha an-naw'i, kakka zan cikin mutane masu shakka. Wa huwa ablagu min la tamtar, wato ka a ce ya aka ce la tamtar, kakka yi jayayya ce, to ko cikin masu jayayya kakka zama. Wa likullin wujhatu.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات. أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير.
Wa likullin, ay wa likulli fariqin min al-umam wujhatun, ko waɗanne al'umma cikin al'umma suna da fuska da suka fuskanta, qibla. Huwa al-fariqu muwalliha, wannan jama'a muwalliha wajhahu, suna fuskantar da fuska tai, bi nafsihi, da kai ne yakan fuskantar da fuska tai, fi salati, cikin sallah tai ga wannan fuska. Wa bi qira'atin muwallaha, ay ma'murun bit tawajjuh ilaiha, an ba su umarni su fuskance ta. Saboda haka ku musulmi an ba ku Ka'aba. Fastabiqul khairati, ku yi tsere ga ayyukan alkhairai. Badiru ila da'ati, ku yi gaggawa ga ayyukan da'a, wa qabuliha, da karbarta. Ku yi gaggawa, ku yawaita ayyukan da'a. Aina ma takunu, kowane wuri kuke, ya'ti bikum Allahu jami'a, Allah zai zo da ku gaba ɗaya. Ku yi gaggawa ga ayyuka ne, ko ina kuke ranar lahira zai haɗa ku. Yajma'ukum yawmal qiyama, zai tara ku ranar kiyama. Wa yujazikum bi a'malikum, ya saka muku da ayyukan. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne ga dukkan komi. Ya Allah, ya man ala kulli shay'in qadir, da kudurarka Allah ka kare mana imanin, ka kare mana addinin, ka kare mana mutuncin. Ya man ala kulli shay'in qadir. Wa min haythu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام، وإنه للحق من ربك، وما الله بغافل عما تعملون.
Wa min haythu kharajta, ya manzon rahama, wa min haythu kharajta, duk inda ka hita da safarin zuwa anguwa, wa adrakatka salatul farida, sallar farilla ta cimma, fa walli wajhaka shatral masjidil haram, to karkato da huskarka wajen masallacin harami, Ka'aba kenan. Kun gani da wannan aya aka ce Ba a sallar nafila bisa, sai dole an dibi alƙibla. Ba kamar sallar nafila ba da mutum na iya hawan mota ta yi ya tasamma wani gari ko da yamma na yana ta yana sallah ta yi ta nafila. Amma ta farilla, don Allah ya ce ko ina kake in za ka yi sallar farilla dibi gabas, kowane wuri kake. Fa walli wajhaka, ka juya fuskar ka shaɗar masjidil haram, dole na ita sallar farilla sai gabas kawai. Wa innahu lal haqqu min rabbika, wannan shi ya gaskiya daga Ubangijinka, ka fuskanci alƙibla. Shi yasa kuwa ganin abin da malamai abin da na sunna mai yawan su lalura ba ta sa, lalurar tahiya kawai, in dai ba ta rashin iyawa ba, ba ta sa mutum ya yi sallah ko da bisa jirgi na sama ko jirgin ruwa na. Sun ce in sallah farilla ce a tsaye sai wuri guda, ya yi tsaye wuri guda, mutum ya fuskanci gabas sannan ya yi sallah. Sallar farilla ba ta nafila ba, nafila kana yi fuskanta inda dukkan ga dama. Wa innahu lal haqqu min rabbika, fuskanta alqibla ga sallar farilla shi a gaskiya daga Ubangijinka. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'maluna, ku musulmai ba abin da kuke yi na alheri Allah bai ɗaukana ba. Bitta'i wa qura'a bil ya'i, ko mushrikai abin da kuke yi na saba ma shari'a Allah bai rabkana ba. Taqaddama mithluhu wa karrarahu, ya maimaita shi li bayanin tasawi hukumin safar wa gairi, dan ya bayyana da hukuncin tayya da lokacin tayya da lokacin da ba na tayya ba. Sallar farilla duk gabas aka dibi gare ta. Ga sallar farilla da sallah ga sallah abin nan farilla da sallar nafila suna da bambanci. Ta farilla ne da zaman gida da tahiya, da zaman gida da tahiya duka alƙibla aka dibi ya za a yi ta. Wa min haisu kharajta.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
To, wa min haisu kharajta, har yanzu dai ya manzon rahama, inda duk ka hita in lokacin sallar farilla ya, fa walli wajhaka shatar masjidil haram, ka fuskantar da huskarka ta dibi wajen masallacin harami na Ka'aba. Kuma musulmi, wa haisu ma kuntum, ko ina kuke ga sallar farilla, fa wallu wujuhakum shatrahu, ku karkatar da huskokin ku wajen masallacin Ka'aba. Karrarahu, ya maimaita wannan lafazin litta'kidi, don ya ƙara ƙarfafa anna hadhihi waqi'a, lalle wannan matsala da ta faru ta canja alƙibla, awwalul waqa'iqi, ita ce abin nan waqi'a ta farko da ta auku, allati zahara fiha an-nasxu, wanda shahiwa ta bayyana ciki, fi shar'ina, a cikin shari'a ga ta mata musulunci. Wa awwalu ma nusikha huwa al-qibla, abu na farko da an ka kasance ana yi kuma an ka shaye shi shine al-qibla. Wa da'atil hajatu ila tikrar, saboda haka buƙata tana, abin nan, buƙata ta tilasta a maimaita, li ajali ta'kidi, don a ƙarfafa al'amari, wa taqriri, da kuma tabbatarwa, wa izalati shubha, don a gusar da shubha, li alla yakuna lin-nasi al-yahudu wan nasara aw al-mushrikina alaykum hujja, don kada mutane Yahudawa da Nasara da mushrikai su zama suna da hujja a kanku, ai mujadala, su samu jayayya, hujja ta jayayya da ku, fit tawalli ila ghairihi, ga huskantar ku ga wata kibla ba wagga ba. Abin nan, abin nan, liyan abin nan, litantahi, litanfi mujadalatu lakum, to jayayya su ta koru gare ku. Min qawlil yahudi, na magana da Yahudawa ka cewa yajhadu dinana, ya ce addinin mu ba daidai na ba, amma wa yattabi qiblatana, gashi ya dawo yana dibin alƙiblan mu ta Baitul Maqdis, kuma ya ce addinin mu ba daidai na ba, to me ya kawo shi ga alƙiblan mu?
To don kar su ce haka na an ka ce to shi koma ga alƙibla ce an bar tasu ɗin. Wa qaulul mushrikina, da maganar mushrikai su ko Larabawa kenan. Yadda'i millata Ibrahim, ya ce wai addini, yana da'awar addinin Ibrahim ya kabi. Wa yukhalifu qiblatahu, kuma ya saba ma alƙibla ce, mun kai shi Baitul Maqdis, kuma ya ce addinin Ibrahim ya kabi. To don a kore waccan suka ta Yahuda wa Nasara, a kore wagga suka ta mushrikai, sai aka ce Ka'aba ne ko ina kake, walli wajhaka shatrahu, kowane wuri kake, ba wata alƙibla yanzu, guda ce. Ana zaune gida ko ana kan tahiya, alƙibla guda ce, baitul, abin nan, a Baitullahi, alka'abatu, albaitullahi musharrafa. Illa alladhina zalamu minhum, sai dai waɗanda sun kai zalunci kan duwa da kun kai sai sun soke ku. Su ba a damuwa da su, bil inadi, waɗanda sun kai gaskiya. Fa innahum yaquluna, su suna cewa ma tahawwala ilaiha illa mailan ila dini abai, ba abin da ya mai sai inda Ka'aba, sai don karkata ga addinin ubannai ne, wato gidansu na ya koma kawai. Wal istisna'u muttasilan illa alladhina zalamu minhum, ay la yakunu li ahadin alaikum kalamun, babu mai magana da ku ya soke ku kan wannan, illa kalamu haula, sai magana waɗanga azzalumai kawai, su dai za su soke ku. Wala takhshaw, kar ku ji tsoron maganganunsu, kar ku damu da su. Ai la takhafu jidalahum, kar ku ji tsoron jidalinsu. Fit tawalli ilaiha, don ku fuskanci alƙibla ku, kar ku ji tsoron maganganunsu, ku yi ta batunsu. Allah ya yi banza da su, ya ce kai ku yi ta batunsu, ba magana su ba ba kowaya gare ta. Wakhshawni, ku ji tsoro na, bimtisali amri, ku bi umarni na kowane lokaci. Wali utimma alaikum ni'amati, don in cika ni'imata gare ku. Ai li alla yakuna ni'mati alaikum, don kada ni'imata ta kasance gare ku bil hidaya, da shiryawa, ila ma'alimi dinikum, zuwa ga sanin ilmomin addinin ku. Qala Ali radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib ya ce, to wannan ni'ima da Allah ya ce wali utimma ni'amati alaikum, don in cika ni'imata gare ku, tamaman ni'ima al-mautu alal islam. Cikan ni'ima shine mutum ya mutu yana musulmi. Duk wanda ya mutu yana musulmi, ni'ima ta cika gare, don sai dai lahira ma za ta yi kura. Sai dai lahira ma za ta yi kura in yayi abin da za a mai hukunci a yi mai, amma komi an kai mai aljanna gidansu na. Wuta ba gidan musulmi ta ba. Wuta gidan Yahudu wa Nasara ta. Ita aljanna ko gidan musulmi na. In dai mutum ya mutu yana musulmi, to sai dai lahira ma za ta yi kura, amma aljanna gidansu ta. Ko an daɗe ba a shigo ba, ana nan tahi. Shi yasa kuka ganin malamai na ta matsawa ga abin nan, malamai na ta matsawa ga tauhidi. In akwai tauhidi ba a tabbata wuta. Ko an yi ma hukunci da shiga wuta, an yi ma hukunci da hitowa ciki. Aljanna a gidan, kuma duk inda an ka tai da kai sai ka dawo gidanku. Wa bil hadisi, cikin wani hadisi ya ce, abin nan, tamamun ni'ima dukhulul janna. Cikan ni'ima dukhulul janna, shiga aljanna. Duk wanda ya shiga aljanna to ni'ima ta ta cika. Amma Ali radiyallahu anhu qal, sami'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam rajulan yad'u. Annabi ya ji wani mutum yana addu'a, ya kula yana cewa, Allahumma inni as'aluka tamaman ni'ima. Ni ina roƙonka cikan ni'ima, ka bani ni'ima cikakka. Fa qala, ayyu shay'in tamamun ni'ima? Sai annabi ya ce mai, wani abu a cikan ni'ima? Qala, da'watun da'awtu biha arju biha alkhair. Sai ya ce, addu'a ga da ni ina kwaɗayin alheri gare ta, ni an ka bani ita ni'ima ta ta cika. Qala, sai annabi ya ce, a'a, fa inna min tamamin ni'ima dukhulul janna wal fawzu minan nar. Haƙiƙa yana cikin cikan ni'ima shiga aljanna da kuma tserewa minan nari, daga wuta.